Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa ƙungiyar ASUU za ta shiga yajin aiki na wata ɗaya a Najeriya. A wani labarin na daban kuma, 'yan bindiga sun sace wani jami'in kwastam a jihar Zamfara. Har wa yau za ku ji cewa shugaba Buhari ya bayyana kaduwarsa kan rasuwar magajin garin Sokoto. Idan muka tsallaka ƙetare kuma, ƙasar Jamus ta gargaɗi Rasha kan ƙasar Ukraine. Daga ƙarshe za mu kawo muku labarin wasanni inda za a ga laifin Solskjaer idan Man U ta gaza zuwa zakarun Turai a cewar Rangnick. Kanin labaran namu kenan. Domin jin cikakkun su daki-daki, sunana Hadiza Ahmad Hassan. Ƙungiyar malaman jami'o'i a Najeriya wato ASUU za ta faɗa yajin aiki kai tsaye domin jan kunnen gwamnatin tarayya wajen ganin ta cika yarjejeniyar da suka kulla tsawon shekaru. Bayan dogon zaman da ƙungiyar malaman ta yi cikin daren Litinin, Majalisar Zartarwa ASUU ta amince malamai za su faɗa yajin aiki na tsawon wata guda kacal domin ganin gwamnatin tarayya ta waiwayi buƙatunsu. Wata majiya a zaman tattaunawar da Majalisar Zartarwa ta gudanar ta ce ASUU ta yanke wannan shawara ce don baiwa gwamnatin tarayya damar yin abin da ya kamata ko kuma su tafi yajin aiki sai mama ta gani. Majiyar ta ce su ma iyaye ne kuma 'ya'yansu na karatu a jami'o'in, amma ba za su zuba ido harkar ilimi ta lalace a ƙasar ba. Tun kafin yanzu ne dai ƙungiyar ta lashe takobin shiga yajin aiki kan abin da ta kira halin ko in kula daga ɓangaren gwamnatin tarayya, inda a watannin baya-bayan nan ta riƙa barazanar shiga yajin aiki, amma wadda ake yi don ita ko in kula. Rahotanni daga jihar Zamfara suna cewa 'yan bindiga da ake zargin sun fito ne daga tungar kasungumin ɗan bindigan nan Ado Aleru sun sace wani jami'in kwastam a ƙaramar hukumar Tsafe a jihar Zamfara. 'Yan bindigan waɗanda wasu yawansu ya kai kimanin mutum 50 sun kutsa shalkwatar ƙaramar hukumar ce da safiyar Juma'a, inda suka yi awon gaba da jami'in kwastam ɗin Mahassana Lawalli. Lawalli, wanda akanta ne a hukumar kwastam shiyar Kano da Jigawa, ya tafi Tsafe ne don yin hutun ƙarshen mako tare da iyalinsa. Majiyoyi sun tabbatar da cewa ɓarayin dajin sun yi wa gidan jami'in kwastam ɗin ƙawanya ne a lokacin da suke gudanar da ɗanyen aikin nasu. Sun ci gaba da cewa tun da farko 'yan bindigan sun kama wani mutum har ma suka ɗaure shi tamau, amma suka kwance shi ya yi tafiyarsa bayan da suka fitar da jami'in kwastam ɗin da suka kama. Ƙungiyar ma'aikatan man fetur da iskar gas ta Najeriya a jiya Lahadi ta nuna goyon bayanta ga ƙudurin tafiya yajin aikin da direbobin tankokin man fetur reshen Nupeng suka ƙudurta, da kuma sanar da cewa ta riga da ta fara harhaɗo mambobin ƙungiyar kan batun yin yajin aikin. Nupeng cikin wata sanarwar haɗaka mai ɗauke da sa hannun shugabanta Williams Aporeha da janar sakatare Olawole Afolabi ta kuma dage kan cewa bincikenta ya nuna cewa jami'an hukumar aiki da gidajen yanzu haka na juya akalan naira biliyan 621 da aka ware wa kamfanin man fetur ɗin Najeriya domin sake gyaran manyan tituna 21 da suka lalace. Duk da dai cewa ma'aikatar ayyukan ta ƙaryata zargin, ƙungiyar ta ce hotunan gyaran tituna da hukumar FMWH ta gabatar hotuna ne da aka ɗauka tun ma kafin a kai ga amincewa da naira biliyan 621 ba. Ƙungiyar ta ƙara da cewa yarjejeniyar da aka cimma kan batun da gwamnati da sauran masu ruwa da tsaki a wasu ganawa biyu mabambanta har yanzu ba a ƙaddamar da ita ba.
'Yan sandan jihar Niger sun ceto mutum 20 da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su sakamakon samaman da suka kai kan sansanin 'yan fashin daji a jihar. Kakakin rundunar a Niger DSP Wasiu A. Abiodun ya faɗa cikin wata sanarwa ranar Lahadi cewa dakarunsu sun kai samamen ne a yankin Anaba da ke ƙaramar hukumar Magama. Bayan fafatawa gami da harbe-harbe tare da 'yan bindigar, dakarun sun yi nasarar kashe 'yan fashin tare da ƙwato shanun da suka sata. A cewar DSP Abiodun, daga cikin makaman da aka ƙwace daga hannunsu sun haɗa da bindigar AK-47 guda ɗaya da ƙunshin harsasai 30 da wayar salula 7 da babur guda ɗaya. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce ya kaɗu matuƙa da rasuwar magajin garin Sokoto. A ranar Asabar ne magajin garin na Sokoto, Hassan Ɗan Baba Marafa, ya rasu. Marigayin jika ne ga Sardaunan Sokoto Sir Ahmadu Bello. A cewar Shugaba Buhari, magajin garin Sokoto ya bar wani gibi da zai yi wuyan cikewa a masarautar da ƙasa baki ɗaya. Cikin wata sanarwa da Buhari ya fitar ta hannun kakakinsa Malam Garba Shehu, Buhari ya kwatanta marigayin a matsayin mutum mai yawan fara'a wanda kuma ba za a taɓa manta da shi ba saboda rawar da ya taka wajen zama jakada wajen adana al'adun gargajiyar masarautar ta Sokoto. Daga ƙarshe Shugaba Buhari ya yi addu'a da miƙa saƙon ta'aziyya ga iyalansa da ya bari da gwamnatin jihar Sokoto na Allah ya sa ya huta. Ƙarin mutum 38 ne suka harbu da cutar corona a Najeriya ranar Lahadi, kamar yadda rahoton hukumar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta nuna. Mutanen da suka kamu da cutar sun fito ne daga jihohi bakwai, jihohin kuma su ne jihar Lagos inda aka sami mutum 19, jihar Imo aka sami mutum 10, a jihar Filato an sami mutum 3, yayin da a jihar Nasarawa aka sami mutum 2, jihar Osun ma aka sami mutum 2, sai kuma jihar Kaduna da jihar Ogun inda aka samu mutum ɗaɗɗai. Ya zuwa yanzu jimillar mutum 254,016 ne suka kamu da cutar, yayin da ta yi ajalin mutum 3,141 tun bayan ɓullarta a ƙasar a watan Fabrairun shekarar 2020. To a labarin ƙetare kuma, shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya buƙaci ƙasar Rasha ta sakar wa Ukraine mara tare da gargaɗin cewa za ta fuskanci hukunci mai tsauri idan har ta mamaye makwabciyarta. Scholz ya ce idan har Rasha ta kai farmakin soji kan Ukraine wanda yake barazana ga 'yancin kan yankinta da kuma ikonta, babu makawa akwai takunkumai masu tsauri da aka tanadar a tsanake wanda kuma za a aiwatar da su ne a nan take tare da haɗin kan ƙasashen ƙungiyar tsaro ta NATO da kuma na Turai. Kalaman shugaban gwamnatin na zuwa ne yayin da yake shirin kai ziyara birnin Kiev, fadar gwamnatin Ukraine, da kuma Moscow na ƙasar Rasha don tattaunawa kan takun saƙar da ke tsakanin ƙasashen. A ranar Juma'a da ta gabata ce dai jaridar Der Spiegel ta rawaito cewa akwai yiwuwar Rasha, wadda ta girke dubban sojoji a iyakarta da Ukraine, ta iya mamaye ƙasar a ranar Laraba mai zuwa. Sai dai kuma jami'an Amurka sun ce babu tabbacin sahihin rana, zargin mamayar da Rasha ta musanta tun a baya. To a labarin wasanni kuma, Ralf Rangnick ya ce dole a ga laifin tsohon kocin Manchester United Ole Gunnar Solskjaer idan har ƙungiyar ta gaza kammala gasar Premier Ingila a cikin ƙungiyoyi huɗu na farko ko sahun gaba. Ƙungiyar Manchester United tana tangal-tangal a ƙoƙarin da take na samun gurbi a kaiwa wannan matsayi da zai kai ta gasar zakarun nahiyar Turai bayan jerin cancaras da ta yi da Burnley da Southampton. Ya ce lalle akwai matsala kuma zai yi wuya ƙungiyar ta samu gurbin zuwa gasar Turai. Amma fa ya sake cewa Solskjaer, wanda aka sallama a watan Nuwamban, zai kasance da laifi duba da cewa ya jera rashin nasara biyar kafin a sallame shi. A gefe guda kuma, Mauricio Pochettino na tunanin barin Paris Saint-Germain a bazaran nan bayan da ya samu saɓani da manyan jigajigan ƙungiyar. Jaridar Independent ta rahoto cewa Pep Guardiola yana son Raheem Sterling mai shekaru 27 ya rattaba hannu kan sabon kwantaragi a Manchester City, amma ya ce ƙungiyar za ta yanke shawara ta ƙarshe kan makomar ɗan wasan na Ingila. Yarjejeniyar Sterling za ta ƙare ne a watan Yunin shekarar 2023, kuma ya ce a shirye yake ya koma wata ƙasar don ci gaba da buga wasanni.
To wannan rahoto na wasanni kuma shine ya kawo ƙarshen labaran na yau. Amma kafin mu yi sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu, duk at Unity TV. To a madadin kowa da kowa, musamman Bashir Musa da ya tace labaran, sai ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bissalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.